Wannan shine na biyu akan abin da muke tattauna a taron da Fulani suka yi a Kaduna a ran 15 ga watan 10 shekara ta 2025. Yanzu kuma wannan audio mun shiga yau, mun shiga 16 ga watan 10 shekara ta 2025. A tare da ni akwai murna. Mun yi audio na farko, wanda ake so iji na biyu. In kun ji na farko a Alin Bajitami, to za ku ga part 1, part 2. Wannan shine wanda za mu yi na biyu a abubuwan da Fulani suke jin tsoro yasa suka yi wannan taro, wanda wannan taro in kun ga fuskokinsu gaba ɗaya hankalinsu a tashi ike, babu kwanciyar hankali, wanda a junansu ma an tattauna har da faɗa da ma fushi suka rabu. Ci gaba.
في هذه الاجتماعات حقتهم ذكروا بأنه الهيمنة الروحية على الهوسة في الداخل وفي الخارج سقطت، والهوسة الآن قاعدين يتوحدوا يكونوا هوية عالمية هوساوية.
Sun san shugabancin addini da suke shugabantar mu da addini ya riga ya faɗi, ba su da daraja, ba su da mutunci. Bahaushe baya jin tsoron Bafulatani domin asirin da isa ake jin tsoro an karya. Sun san kuma Hausa yanzu gaba ɗaya duk inda suke a duniya sun haɗu. Ba da wai ta faɗi wata magana, ta ce sun yi ƙungiyoyi da sunan Hausawa, Allah ya tona musu asiri a wancan part 1, ban yi translation ba. Wa ake nufi? Kamar irin ƙungiyoyin da suka fito da su daban-daban. Yanzu akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda ba na Hausa bane amma suna ansa sunan Hausa. Akwai sarakuna, sarkin Hausawan duniya, sarkin wane ne, sarkin wane ne, akwai a Sudan, akwai a Ghana, akwai a Nigeria, akwai a ko'ina. Kun gane ko? A Niger ne kawai babu, a Kamaru ne kawai babu, a Burkina Faso ne kawai babu, a Chad ne kawai babu. Amma a nan a Najeriya da Sudan duk wanda ike so zai iya fitowa a ce sarkin Hausawa ne, kuma da Bahaushe ibi ba zai magana ba. Amma kar ku manta yanda Hausa suke cin uban Tijjani Musa da Khalid Salis. Kar ku manta inda muke cin uban wani ana ce masa Sanda, wanda yace shine shugaban ƙungiyar Hausa da Hausawan duniya. Kwanan nan cewa Farfesa Gwarzo mutunci aka kaskanta shi, aka wulaƙanta shi. Yana ɗaya daga cikin asirin da aka karya. Inda da ne ba zan iya ba. Asiri magani ya ci annabawan Allah. To wannan abu yana firgita Fulani cewar a yanzu Hausa a gaban kowa suke kaskanta su, suke tozarta su. Yanzu live ne, ba mu san iya waɗanda suke bibiyar mu ba. Yanzu akwai wajen mutum 60, amma a ƙasa in an ce akwai mutum fiye da 100,000 ba mamaki. To wannan maganar da muke faɗa, duk wanda iji zai je gaba i ɗora, ya ilahi wata 'yar Jigawa tana ce kaza kaza a Fulani. Kuma in mutum ije i zauna i tsam ya ce yau na'am abin haka ne. Duk wanda iga fuskar Shetan of Sokoto da fuskar wannan ɗan ta'adda ɗan majalisa Shehu Buba, ai kai ka san suna cikin ruɗani, hankalinsu ya tashi. Mun ga wannan ɗan ta'addan Ibrahim Khalil, wanda wasu suke ƙarya suke ce Bahaushe ne. Ibrahim Khalil ba Fulatani ne, ba abin da ya haɗa da Hausa. Ƙarya ne, Ibrahim Khalil ba Fulatani ne, ba abin da ya haɗa da Hausa. To irinsu kamar ƙungiyoyin su Abdallah Abdallah, kamar wata shafuffukan su na sada zumunta da suka ƙirƙiro, gimbiyar Hausa, gimbiyar menene, a Hausawan Fodiya wacce tsiya, duka wa'annan yana cikin abubuwan da suka ruguje saboda ƙarfin asiri da aka karya ba su da su. Da da ne Bahaushe bi zai. Ai akan sun saba Bahaushe yana bi da muka fito, ai ba Hausa bane, ai ba Hausa bane, wa'annan ba Hausa bane. Eh, da gaske suke, domin sun san sun gama da Hausa, Bahaushe ba zai iya magana ba. Za ku suna jin tsoron Hausawan waje. Me isa suna ganin Hausawan waje asirin da aka ɗaure Hausawan nan na ciki ba a yi wa na waje ba. To ko na waje ɗin ne za su iya zuwa su tada na nan, sai suka ga a'a na nan ɗin ne. Su suka je Sokoto suka karya asirin har na waje isa mu yanci. Ci gaba.
هنا في نفس وناقشوا كمان في الاجتماع حقهم انهيار السلطة الدينية، وكيف إنه العلماء ما عاد لهم أي قيمة، حتى الطفل صار يشتمهم.
Sun tattauna akan darajar malaman su ta Fulani da ta zube. Ba su da daraja, ba su da mutunci. Yaro ƙarami zai iya zagin malami ba Fulatani, ba kuma uwar da za a yi, ba wani malami da yake da daraja ko mutunci. Malaman su gaba ɗaya darajar ta wuce, ta zube. Akwai wani abu nake so in tuno. Akwai wani Bafulatani yana tare da Abdallah Abdallah, ya taɓa roƙona ya ce min dan Allah dan Annabi ki daina zubar darajar malamai a gaban Hausawa.
Sai na ce me isa ka 'yan ta'adda ne fa? Ya ce ba ki san abin da isa bana so ki zubar da darajarsu ba. Na ce me isa? Allah shi ya matsa bakin mutumin nan. Sai ice muddin Bahaushe ya gano ba Fulatani malami ba shi da daraja ya kaskanta shi, to ba za a iya juya Bahaushe ba. Mun shiga uku wallahi. Haka ya faɗa, ce sun shiga uku. Wannan maganar da Murna ta faɗa ita tuno min wannan maganar. Ana ce masa Nuhu Hamza ko Nuhu Hamza ko Hamza Nuhu, something like that. Yanzu iya kiran da iya kiran kansa Bakutumbe, yana magana kamar ɗan Daudu. Kai, gaskiya fa tsafi gaskiyar me shi. Ci gaba Murna, ci gaba.
سقوط الشرعية حقت الدين هذا تسبب في تفكك النفوذ السياسي والقيادات السياسية المرتبطة فيهم.
Rugujewar darajar malamansu na addininsu na Fodiyanci ya sa mutuncinsu da darajarsu da kuma ƙarfinsu na siyasa babu shi. Dama waɗannan malaman su suke bai waɗannan 'yan siyasar ƙarfi. To malaman ba su da daraja, to 'yan siyasa suna cikin tsoro da firgici, hankalinsu a tashe ike, domin waɗanda suke taimaka musu su samu mulki yau ba su da daraja a idon Bahaushe da kuma sauran ƙabilu.
كشفوا تناقشوا عن ظهور أصوات نسائية تتكلم باسم الهوسة.
Abin da ifi damunsu, akwai muryoyin Hausawa sun fara fitowa suna magana ta neman 'yancin Hausa. Domin su Fulani, na sha faɗa muku, abin da ike tsoratar da Fulani abu huɗu ne, babu na biyar a ƙasar Hausa. Abu na farko shine mace Bahaushiya. Abu na biyu shine matashi Bahaushe. A ɗaya ɓangaren malaman addini Hausawa tsantsa da kuma maƙera. Waɗannan mutane su ne ajalin Fulani a ƙasar Hausa, kuma abin yana da ban mamaki. Tabbas ba don malamai ba ba mu isa mu yi wannan aikin ba. Da su matsafan malaman Hausawa anna waɗanda ba su da addini, ai su ma akwai malaman, ai kafin musulunci ai akwai gaggagaggan malaman matsafa, su ne suke aikin. Kuma akwai gaggagaggan malaman addinin musulunci wanda za su iya rubuta maka Ƙur'ani da ka, wanda ba sa amfani ma da wannan takarda ta zamani, da fata ta barewa suke komai. Duk abin da ku ji ane yan uwa na Hausa, Ƙur'ani da fatar barewa in za a aiki da shi ake aiki, ba a aiki da kowane irin abu na zamani. Fulani sun shiga cikin bala'i da masifa. Da Fulani sun san masifar da take tunkaro su, wallahi da ba su yi bacci ba. Da duk inda ba Fulatani yake wallahi ya bar ƙasar Hausa. Kuma ku rubuta ku aji. Akwai lokacin da Bun Usman ice iyayenmu ma sun yi sun kasa bare mu. Ya ce ƙaƙa ƙwai ikayi da dutse, in dutse ya hau kan ƙwai sai in murkitse shi. Haka Bun Usman ya faɗa, ya yi dariya. Na tabbata yau Bun Usman, na san kuma malamai da yawa in na shigo ina magana suna zuwa su ji ni. Tun suna rikodin suka ce to in ma mun rikodin, ita ma tana rikodin ta ɗora. Wai su suna neman hujja a kaina, ni kuma ina ɗora hujjar da kaina a shafuffuka na. Domin wannan magana da ake ina rikodin ɗinta, an yi part na ɗaya, ga na biyu ina yin sa yanzu. To a bai waɗannan mutane huɗu kuma a yanzu in kun kula matasa ne masu zafin kai, kansu tiliri ike. Waɗannan yara ne tiliri kansu ike, su suke wannan gwagwarmaya. Da kuma mata sun fara fitowa, muryar mata tana firgita Bafulatani, domin Fulani ba su ji daɗi da matan Hausa da matasan Hausawa ba. Ci gaba Murna.
ناقشوا إنه دنفوديو قال لهم إنه هم ما يعطوا مجال للمرأة الهوساوية، لازم المرأة الهوساوية دائما تكون منهكة وصوتها ما يطلع. لكن هذا الآن صدمة لهم إنه في النساء الهوسة خرجوا يتكلموا، والصدمة الأكبر إنه رجال الهوسة سمعوا كلامهم ومشوا ورا كلامهم وصدقوه.
Babban bala'i da Fulani suke ciki, Ɗan Fodiyo ya ce musu duk yanda za su yi su daƙilar da mace Bahaushiya, kar a barta ta yi ilimi, kar a bari ta zama ƙaƙƙarfa, ta zama rarrauna, kar a bari ta zama tana da murya da za ta yi magana a ji. To babban bala'in da suke ciki, mata sun fito sun magana kuma matasa sun bi. Da nubuwar Ɗan Fodiyo da ake ce kar su bari, to gashi ita ce ɗin. Domin ku kula tafiyar nan ta matasa ce. Tun da na fito matasa, matasa, matasa nake kira, kuma sun ansa kira. Kuma abin da ɓata musu rai, wannan matasan sun ansa kiran mace Uwa gare su, ya gare su. Kenan abin da ɗan Fodiyo ice musu, kar su yadda wannan abu yi. A ce mace ta fito, matasa sun fito, kar a bari. Za ku ga matasan Hausa ba a bari su yi aikin soja ko ɗan sanda, ba a barin su. Ai tsoron wannan ranar ake. Sai gashi gyauran wa'ancan na shekara 220 yau su ne suke magana. Zarata mutum ita tafi Facebook, dole sai ka durƙusa zaratan Hausawa. Ci gaba.
هذا الاجتماع ما كان بس للرجال، حتى في من القيادات الكبيرة من النساء كان في مناقشة عن زواج الهوسة بالفلاني، كيف الرجال الهوسة قاعدين يطلقون الفلاتيات.
Wannan taro da suka yi ba iya maza ba ne suka taro. Akwai manya-manyan mata na Fulani da suke tattaunawa cewar auratayya tsakanin Bahaushe da Bafulatani ta gurɓace. Mazan Hausa suna sakin matan Fulani kuma ba sa aurar waɗansu. Wannan abin ya ɗaga wa Fulani hankali domin yana ɗaya daga cikin makamin da suke bautar da Bahaushe a da. To sakin Fulani da ake yana cikin abin da isa suka yi wannan taron. Ci gaba.
هنا نجي أنفوديو قال لهم في تاريخ الهوسة إنه يعني ما يشدوا معاهم لين الهوسة يتمردوا. فالآن يتذكروا إنه الهوسة تمردوا، هذا معناه خلاص يعني الفلاني وصلوا نهايتهم، فهم قاعدين يناقشوا إنه كيف ممكن يعملوا مصالحة بشروط الهوسة نفسهم.
Ɗan Fodiyo ya ce musu kar su yarda su ja in ja da Hausawa fuska da fuska, kar su kuskura su yi. Idan kuma suka kuskura Hausawa suka fito suka fara ƙalubalantar su, to su lallama Hausawa, kar su tunkari su, ba za su iya ba. Shi yasa suka yi wannan taro, wa za su samu Bahaushe ya zo su ba shi haƙuri, ko da shi Bahaushen zai kawo sharɗa ce ga sharɗan da nake so, Fulani a shirye suke. A shirye suke Fulani, duk abin da Bahaushe ice yana so za su don dai a daina wannan abun, wannan gwagwarmayar. To kuma su Fulani bisan ba mu babu wanda isa izo i zauna da ku. Bahaushe dai wai ice ya zo ya zauna da ku, babu shi. In kuma da akwai na gan shi. Inda akwai Bahaushen na gan shi. Ai kun yi taron, wanda Bahaushen ne izo? Kawu Sumaila da kamar ya fashe da kuka da yake ce muku ku sassauta malamai, ku sassauta, ya faɗa muku a ɓoye, ya faɗa a fili. A abin da Kawu Sumaila ya fara tara ku kafin a fara ma ɗaukar ku kenan, ce ice muku ku rufa mana asiri, ba mu da yawa, ba mu da daraja, ba su da yawa, ba su da daraja, ba su da mutunci, ba mai ƙaunar su. Waɗannan Hausawan da kuke kashewa su ne muke mulka, muke mulkar ƙasar, in ba su ba mu, kuma a yau sun taso. Saboda haka ku sassauta, ku daina zagin su. Yau ga Hausawa nan sun yi al'adarsu, sun ebi Kiristoci sun rungume su, kun bar su abin da suka gada na shekaru aru-aru, kun mai da su sun zo sun haɗe kai da waɗannan waɗanda ma waɗansu ƴan uwansu ne, ba san mu muka raba su da su ba. Kun ga a 'yan tsakiyar Najeriya akwai Hausawa wanda nan gaba wannan maganar da na ji ta fito daga wancan taro wanda ba a social media ba ku ganta ba. Ai sun ce duk wanda ba a gaita ba kar ije. Ni duk zaman da aka yi ina ciki. Na'am, ina ciki domin kunne na da idona yana ciki. Wani sa'in ma har da bakina. Abin da firgita Fulani, haɗuwar musulmi Hausawa da Kiristoci Hausawa da 'yan gargajiya Hausawa, kuma ba ma ɓoya wanda suke aikin nan musulmi da 'yan gargajiya ne, da kuma waɗannan 'yan tsakiyar Najeriya Kiristoci, haɗuwar da aka yi da ƙoƙari da suka yi ko kuma ƙoƙarin da suke a yanzu a wanke Fulani, a ɗora ta'addanci, a ce musulunci ne, don saboda Hausa su zo su haɗe da Fulani. Kawu Sumaila ce ba su haɗe ba. Kun ce jahila ce, kun ce arniya ce, kun ce ba 'yan Najeriya ba ce, kun ce ba Bahaushiya ba ce. Me isa kuka kama sunan mahaifina kuka ce uban tafa wane ne? Au, ashe kun san shi. To da kyau, ci gaba murna.
نيجي هنا الهوسة، هذه رسالة لهم طبعا في وسط يعني اجتماع حقهم ما انذكرت فيها، بس هي معلومة وهم يخافوا منها، إنه كل ما الهوسة ارتفعت أصواتهم وزادت أعدادهم يرفضوا كل حاجة جاية من الفلاني، ويرفضوا دخول المسجد، ويرفضوا دعم السياسيين. الفلاني يسقطوا، طاقتهم تسقط. الفلاني لما يضعفوا حتى حرب ما يقدروا يحاربوا.
Abin da za a ja muku hankali, duk lokacin da kuka fito kuka yi ta maganganu, ku yi ta maganganu, sarakuna a ci mutuncinsu, 'yan siyasa a ci mutuncinsu, malamai a ci, ba cin mutunci wai zagi ba, tonan asiri, Kwankwaso ya kaza, El Rufa'i ya kaza, Ganduje ya kaza, ai ta rubuce-rubuce da hujja da dalili banda ƙarya. Ahir ahir a koda yaushe suna ja mana hankali banda ƙarya, abin da ba a yi ba kar a ce an yi. Yaranmu kar ku yi ƙarya. Ba ma buƙata mai ƙarya ko farfaganda tsakaninmu da Fulani. Ta'addancin da suke yi a nan, in kuka zo a live ɗin da muke buɗewa, hujjoji da dalili ya isa duk Bahaushe iya ƙi Bafulatani. Kar ku yi ƙarya, banda tsoro, banda kwaɗayi, banda munafurci, kar ku yadda a baku kuɗi ku karɓa. Ku kiyaye tafiyar mu akwai tsarkaka, waɗanda suke aiki tsarkakakku ne. Tsarkakakku ne. Suna ja mana hankali a ko da yaushe tsarkaka. Ku kiyaye zina, ku kiyaye zina, banda zina. A al'adar matsafa ba sa son mazinata a cikin al'ummarsu. Ƙa'idar Bahaushe kafin zuwa musulunci, zina ba a yarda da ita ba, korar mutum ake in yi zina, sauke kan ɗakinsa ake. So please matasanmu duk inda kuke, banda zina. Please ‘ya'yanmu, banda ƙarya, banda ƙage abin da ba a yi ba a ce an yi. Ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya. Ku fito ku yi ta rubuce-rubuce. Yanzu abin da nake so ku riƙe, abin da kuka ga a nan a rubuce, Fulani Janjaweed, Miyetti Allah Terrorist Group, ISWAP Terrorist Group, Boko Haram Terrorist Group, Nasarar Islam Terrorist Group, duka a ƙarƙashin addinin Fodiyanci. Wannan rubutu ku riƙe shi ƙamƙam, ai ta rubutu ana yaɗa shi da Turanci ne da Hausa ne da harshen da kuka sani. Fulani Janjaweed, Fulani Janjaweed, Miyetti Allah, ku kafirta ta, ku tozarta ta, ku tona mata asiri. Ko kun san a yanzu faɗa ya fara afkuwa tsakankaninsu? A ɗaya daga abin da za ku ga masifa ta fara, Fulani za su fara faɗa a junansu. Ita Miyetti Allah ɗin za ku ji sun fara faɗa a junansu, suna a kori wannan, a cire wannan, a sa wannan. Ku rubuta ku ajiye, kar ku yarda da ni. Za ku ga abin da zai faru a Miyetti Allah, sai mun ragargaza duk wani malami ba Fulatani da yake ci da sunan addini. Miyetti Allah saka za ta zauna a cikin ruɗani, kuma dole ku yi attacking ɗin Miyetti Allah. Miyetti Allah Fulani Terrorist Group, Fulani Janjaweed, Fulani Terrorist, duk wani Bafulatani ɗan ta'adda ne. Babu Bafulatani guda ɗaya tak mutumin kirki, dukka Fulani 'yan ta'adda ne. Kuma ku daina ƙarya in kun je group group ɗin 'ya'yan Fulani irin su Abba Halluru. In sun ce muku meye mafita, ku ce Fulani su fice daga ƙasar Hausa. Wannan tafiya ta mu abu biyu fa muke akan abu biyu ne. Fulani su ci gaba da za a ce min yanzu gaba ɗaya 'yan babban gida an kashe su, ba fasawa zan ba. Ku kula, ku ci gaba da kisa, ku zubar da jininmu, ba mu da matsala. Ko Bahaushe ɗaya saura a ƙasar nan sai kun fice daga Najeriya. Fulani, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, za ku fice daga ƙasar nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Ku rubuta ku ajiye. Na san abin da nake faɗa, na san abin da na taka. Abin nan ya fi ƙarfinku. Ku tuna daular Turkiya. Daular Turkiya wannan in ka ce Usman, an san shi ne wancan na Turkiya, ba wannan ɗan ta'adda fasiki ba. Daular Usmaniya ta Turkiya ta je Rasha, Albania, Kosovo, Shishan a Rasha ta je ta mulki duniya, ta mulki Makka, ta mulki Egypt, ta mulki Syria, ta mulki Lebanon, ta mulki Greece. Wanda suka ƙirƙiro demokuraɗiyya a duniya.
Ku je ku Nicosia, za ku ga bi take arabe, Greece bi take arabe, ɗaya Athena, ɗaya kuma fa ta Turkiya ce, flag ɗin Turkiya suke amfani da shi, da harshen Turkiya suke magana. Kutubin littattafan Turkiya ake karantarwa. Ta mulki gurin, amma yau tana ina? Babu. Ingila ta bar Najeriya, Holland ta bar Congo, Italiya ta bar Libya, Faransa ta bar Egypt, British ta bar Palestine, British ta bar China, ta mulki China. Ku buga ku ga shekara nawa British tana mulkar China. Da to za ta fice ma sai ta ce Hong Kong sai an shekara 99. In China suka ce sun yarda, lokacin ya cika, Hong Kong ta koma ƙasar China. Ku duba ku ga British ta mulki India, ta mulki India, yau ta fice. A duk duniya ba wata ƙabila da ake wa mulkin mallaka in ban da mu Hausawa a ƙasar mu. Ko 'yan mulkin mallaka Turawa ba su abin da Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa ba. Dole sai an ɗauki fansa, an kashe na kashewa, an ƙona na ƙonawa, an filla na fillewa, an wulaƙanta na wulaƙantawa, sannan sauran in sun gudu sun tsira dan su, in ba haka ba sai mun kakkashe ku. Za ku bar ƙasar nan ko ta tsiya ko ta arziki, in ba ku bari ba sai an yi wani mummunan yaƙin da ba a taɓa irinsa ba a tarihin ɗan adam. Tarihi a ce an yi wani mummunan yaƙi tsakanin ƙabila da ƙabila, jini ya je har wuya, shine zai faru tsakaninmu da mu da Fulani. Za ku bar ƙasar nan ko ta tsiya ko ta arziki. Lakurawa, Aswad, Boko Haram, waɗannan duk ba su cece ku ba. Ai kun san abin da ɗan Fodiyo ya faɗa muku. Hausawa ku fice daga masallatai, ku fice waɗannan in faɗa muku. Yaro ɗan Bahaushe zai ɗauki tsiman ya zane namiji ɗan shekara 40 ba Fulatani ba zai iya magana ba. Dan ubansu in sun isa su fito su yi magana man yanzu. Ai kun ce da ba a Najeriya nake ba, me na yi? Na ci kuɗin wani? Ko ko na tara makamai na bai mutane ana kashe al'umma? Ha? Ko ko 'yar siyasa ce? Ko ko bashi na ci? Ba ɗaya ƙanwar biyu. A ƙasata nake, ku ne za ku bar ƙasar. Ni na fi ƙarfin in fice in bar ƙasar Hausa. In kun ga na fice, sai dai in je in sha iska in dawo. Amma na fi ƙarfin in bar ƙasata ni. Ƙasata na fi ƙarfin in bar ta. Wannan nake so ku kula. Za ku fice a ƙasar nan yadda daular Andalus shekara 820 da wani abu babu ita, ta wuce. Haka za ku wuce a ƙasar Hausa, haka za ku fice, za ku zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu. A constitution ɗin Najeriya, Hausawa ku sani, ba a yadda wata ƙabila ta shugabanci wata ƙabila ko ta mulki wata ƙabila ba. Kai hatta Fulani ba a yadda ma a ba su indijin takarda ba. Ba a yadda ba tun da su ba 'yan ƙasa ba ne, ba su da iko. Ka muka bari waɗannan 'yan iskan suke shugabancin mu. A dokan Najeriya ba a yadda wata ƙabila ta danna wata ƙabila ba, ba a yadda ba. Forbidden. Ba a yadda ba. Waɗannan duka 'yan mulkin, ku kalle su a matsayin 'yan mulkin mallaka. Ku daina zancen wani ayan lahi musulmi a zo a sasarta, a zauna da wa za a sasarta. Yaƙi ne, zubar da jinin ku zami, zubar da jinin ku zami, sai mun ɗauki fansa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun ɗauki fansa akan ku. Kai, na fi san abin da nake faɗa. Kun kusan da kuke magana? Kun san abin nan taka? Ina so wannan odiyon ku naɗa ku aji. Ran da ake filla kanku ake ɗaukar fansa. A wannan lokacin za ku san a wannan matar ba ƙarya take ba, ku rubuta ku aji. Ci gaba murna inda wani abu da za ki faɗa.
وهذه رسالة لكل هوساوي. الزواج من الفلاني، الفلاني جنس ربي لعنه، أي أحد بيعاشرهم أو يتزوج منهم أو ياخذ أي مصلحة منهم هو دخل في دائرة اللعنة هذه، ما حيتوفق.
Ta ce za ta yi muku gargaɗi da jan kunne, ku yi nesa da auren matan Fulani. Fulani ba mutane ne cikakku 100% ba.
Fulani la'antattu ne, Allah ya la'ance su. Fulani ba a san asalinsu ba, su kansu Fulani ba su san asalinsu ba. Fulani su ne wanda Annabi Suleiman ya tsine musu izubar da su a ruwa, ce za su fito, in sun fito kar ku aure su, kar ku haɗa jini da su. Suka shiga rigar addini suka yaudari iyayenmu da kakanninmu. Muddin za ku haɗa jini, wai ku tsaya, wai wanne ne jini ne tukunna? Za ka kwanta da mace ka haɗa jini da ita, in tana da cuta za ka iya ɗauka, kana da cuta za ta iya ɗauka. ‘Ya'ya ba ta haifu da kai ba, tunda muna da yanzu odiyoyi Bahaushe ‘ya'ya 5 ba nasa ba, Bahaushe shekara 40 aure ɗa yana dukansa ba nasa ba ne. Hatta 'yan Kanuri muna da audio, yara 2 ba nasa ba ne. DNA yanzu abin da ake kenan, masifar da take faruwa a Najeriya kenan yanzu. Matan aure duk inda Fulani suke, in dai mutum ba Fulatana ce matarsa, zai ce tabbas abin da Hajiya take faɗa da gaske ne. Da gaske ne. Akwai matsala fa. Ina so ‘ya'yan Hausawa ku nutsu ku halkanta. Nutsuwar da nake so ku halkanta ba ƙarama bace ba. Akwai wani ɗan audio da zan sa muku, tunda wannan audiyon bai tsawo sosai ba, za ku ji wani yaro abin da yake faɗa.
Zina ya kama matan aure gadan-gadan. A halin yanzu matan aure sun shiga sako-sako na gaba a harkoki na zinace-zinace da zuwa ana kwaso 'ya'yan da ba naka ba suna kawowa suna tarke maka gida. Na san kai da kake da mata, kai da kake da mata za ka yi tantama ko kai shakka akan magana na. Ka san yadda za ka gane? Ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su asibiti a musu gwajin ƙwayoyin halitta. Ka sha mamaki. Wallahi in kai wasa a cikin 'ya'ya 10 Allah ya sa a samu ƙwara huɗu naka. Duka shegu ne. Matarka tana koyarwa a firamare, a sakandare ko a jami'a kuma har ta gaba sakandare. Wallahi ko tana zuwa asibitin nurse ko likita, wallahi baka sani ba ta iya yiwuwa zina da take yi da dangadan. Saboda yanzu suna ganin ba wanda ya kai su lasisin zinace-zinace, suna da aure ko sun yi ciki ba wani abu ba ne su kawo ma kai ko baka sani ba jahili karina. Su nawa za ka zo makaranta ka ga mace da namiji sun close suna rayuwa tare, wata wallahi shugaban makarantar nasu ko darakta ko principal ko wani abu ko headmaster da dai sauransu, wata da lakcarori, wata da likitoci, wata da ire-iren waina abubuwan da take rayuwa tana mu'amala da su ba dare ba rana, ta kawo ma ya ta dinga haifan ma shugu baka sani ba. Wallahi kai gaggawan zuwa ka kwashe 'ya'yanka duka ka kai su a musu gwajin ƙwayan halitta, ka tabbatar da naka ne kamun ka ciro da su. Kai ma da kake zaune da wacce ba ta aiki, to ka sani tana zuwa kasuwa, tana rayuwa da 'yan kasuwa, tana wallahi wata haka nan za ka ta ɗaga waya ta kira mutum, ai kwana biyu ban zo kasuwa ba, na ce bari in kira ka in ji lafiya lafiya kalau, ana wasa ana dariya. Wallahi fasika ne kaɗan kaɗan zinace zinacen suke. Shi ma zai kira ta. Wata da 'yan anguwa za ka tana gaisawa, ba ɗan uwanka ba, muharramin ta ba, suna tare, ai na nan ban wai wai suna tashi. Me ya haɗa su? Zina take yi. Wata in ta je makaranta ana tashi za ta wuce sai ta yi zina tafi gidanka. Wata in ta je aiki sai ta yi zina tafi gidanka. Wallahi za a haifi yaro a gida, za ka gan shi bai kama da kai ba, bai kama da kowa a zuri'an ku ba. Wallahi wallahi tsinanne ne, shege ne, dan dan wani ne. Bari in baka sata ansa. Idan matarka tana aiki a wani wuri, sai aka haifi ɗa baka yarda da shi ba, ka ga ya kama da, bai kama da kowa ba a zuri'an ku da zuri'an ta bai kama da kowa ba. To ka je inda take aiki ka bi ma'aikatan ɗaya bayan ɗaya, za ka ga wanda yake kama da ita. Za ka ga wanda yake kama da wannan ɗan. Ka ɗauki tsinanne ka je ka danƙa mai. Ita kuma ka ɗauki shegiya ta gidansu. Sannan ina wa ɗana ka tsine mata albarka ka dawo ka ci rayuwarka. Ba muna
Da kyau. Don haka wannan magana da muka yi akan taro da Fulani suka yi, na tabbata da yawa Hausawa za ku yi mamaki. Su Fulani ba za su yi mamaki ba. Ina roƙon Ubangiji, yanda Fulani suka san wannan tafiya, ina ma Hausawa ku santa. Da kashi 10 cikin 100 Yanda Fulani suka san hatsarin tafiyan nan a kansu, da Hausawa kun san amfanin tafiyan nan a kanku, da Bahaushe ɗaya bai ƙara sallah a bayan malamin Bafulatani ba. Kuna ficiya daga bayan malaman Fulani, kuna daina sallah a masallatansu. Abin da irge mana shine gangami a ruguje masallatan Fulani. Wa'annan masallatai da nake kiran ku nace ku ce ku nake ce a ruguje masallatan Fulani. Allah ne ya faɗa. Allah ne ibe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni a ruguje masallaci na dirar. Masallacin da ake shirka, ake ƙulla munafurci tsakanin musulmi. Don haka ‘yan uwana Hausawa, ku yi nesa da malaman Fulani, ku fice daga cikin masallatansu. Mu ci gaba da cin mutuncin ɗan Fodiyo, mu ci gaba da yi wa malaman Fulani tsirara, mu ci gaba da tozarta su, mu ci gaba da ƙasƙanta su, mu ci gaba da wulaƙanta su. Wannan ta'addanci da kuka ga na Boko Haram, da wannan ta'addanci da kuka ga Fulani suna yi, ya ɗauko tushe ne tun daga ɗan Fodiyo. Larabawa tuni wannan magana ta riga ta same su har sun fara fashin baƙi. Ina kiran ɗan tsakiyar Najeriya Kiristoci, ku ci gaba da tozarta Fulani a matsayin 'yan ta'adda, ku ka ce Fulani Janjaweed 'yan ta'adda, domin su suke kashe ku, suke kashe mu. Ko kun san me isaka? Wannan kisan da suke mana littattafan ɗan Fodiyo ne, karantarwar ɗan Fodiyo ne, daular Islam ta ɗan Fodiyo ce. Ga abin da wani Balarabe shehin malami musulmi yake faɗa, ku tsaya ku ji.
يعني محدش تطرق لتاريخ بوكو حرام بالتفصيل، يعني نعرف جذورها، هل يعني كيف تكونت في البداية وتاريخها كيف تطورت من مجموعة صغيرة إلى مجموعة تشكل خطر كبير اليوم، من بعض الشخصيات اللي برزت وبعد ذلك صار تقريبا international الآن، يعني عابر للقارات، حتى ممكن تجده في قارات أخرى.
طبعا.
Nan yana tambaya yana ita Boko Haram ta ƙaƙa ta fara, me dalilinta? Ta fara da mutane 'yan kaɗan, kuma yanzu sun yaɗu a ƙarori daban-daban, wanda mu muna bacci a Najeriya ba mu san Boko Haram ta gama duniya gaba ɗaya ba. Fulani sun ɓoye mana. Hamas ɗin nan ɗan Boko Haram ne. Hamas Boko Haram ce, shi yasa suke ta cewa a tara kuɗi a kai musu. Hamas tare suke da Iran. Boko Haram ne, ku ba ku sani ba. Tsaya ku ji daga ina ta ɗauko tushe.
إذا إيه هو تاريخ بوكو حرام باختصار شديد وتركيز؟
To kun ji ya faɗa ya ce tarih, ga nan ma faɗa ya ce me tarihin Boko Haram a taƙaice, tsaya ku ji.
تركيز.
وتركيز أيضا. هي تجسيد للحالة الإسلامية، اي حد هي تجسيد حقيقي للحالة الإسلامية. أنا قلت لك لما تكونت الدولة الإسلامية في 1804 1806 بتاع اللي أسسها عثمان بن فودي، كان بيؤمن بالجهاد وألف 152 كتاب منهم.
152 كتاب.
وبالعربيه.
Da kyau. A nan zan tsaya, odiyon ba na so in tsawo. Ya ce Boko Haram ta fara daga littattafan ɗan Fodiyo, littafi 150 ɗan Fodiyo ya rubuta da harshen Larabci. Wannan shehinan malamai ne mahaddata Ƙur'ani, fitattu a duniya, duniyar Musulunci. Ga nan suna faɗar ɗan Fodiyo. Kiristoci, ku buɗe idonku sosai, ku yaɗa zancen Fulani domin zancen ɗan Fodiyo ɗin nan ya fito. Tun tarihin wannan yaƙi da aka yi 1804, 1814 ne kowace tsiya ne, exactly haka ya faɗa da Larabci. Ɗan Fodiyo, kun ji dai, ko ba ku iya Larabci ba, sunan dai ga nan da Larabcin ya faɗe shi. Gashi ɗan mayar muku kaɗan ku ji.
National الآن، يعني عابر للقارات، حتى ممكن تجده في قارات أخرى.
طبعا.
فإذا إيه هو تاريخ بوكو حرام باختصار شديد وتركيز؟
باختصار شديد. محطة وتركيز أيضا.
تركيز.
هي تجسيد للحالة الإسلامية، اي حد هي تجسيد حقيقي للحالة الإسلامية. أنا قلت لك لما تكونت الدولة الإسلامية في 1804 1806 بتاع اللي أسسها عثمان بن فودي، كان بيؤمن بالجهاد وألف
Da kyau. Assasa Usman bin Fodi, ko ba kwa jin Larabci kun fahimta, to ku san wannan Boko Haram Littattafan Ɗan Fodiyo guda 150. Ɗan Fodiyo ne ya ƙinƙiso Boko Haram. Ta tsine Ɗan Fodiyo ne. Wa'annan 'yan ta'adda yanzu da suke kashe al'umma Fulani duka jihadin Ɗan Fodiyo ne. Daular musulunci ta Ɗan Fodiyo ce. Kuma shi ma Shekau ya faɗa, ya ce yana so i kafa daula ta Usman Ɗan Fodiyo. Na sha ɗora muku ba ɗaya ba ba biyu ba, amma a nan zan dakata saboda odiyon yi tsawo. Muna godiya, muna inda ɗan wani abu zaki ƙara sai ki faɗa mu rufe. Idan inda ki shek faddali.
أيوة عندي. هنا رسالة الفلاني خلاص زمنكم انتهى، الحكم اللي تبنى على الدم وكذب وغش كله انتهى، احنا راجعين وبناخد أراضينا وبنحاربكم وبنخرجكم مو بس من نيجيريا، من كل أفريقيا. إن شاء الله حيجي يوم ما في ولا فلاتي على أرض أفريقيا.
إن شاء الله.
يعطيكم العافية.
Allah afiki shukran. Muna ta ce Fulani ku daina wahalar da kanku, za mu yaƙe ku duk inda Bahaushe ike zai dawo gida zai yaƙe ku, za mu karɓi ƙasar mu kuma za mu kore ku daga Najeriya, ba iya ƙasar Hausa ba, har a Afirka za ku rasa gurin zama. Kuma lokaci ne, ni ina da wannan imanin ƙasar Hausa ya ta zama muku kamar garwashin wuta. Ku rubuta ku ajiye. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.